Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 39 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Power BI. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan Power BI tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, bidiyo namu na ƙarshe mun yi bayani ne akan min x. Yau insha Allahu a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan max x, max x ko maximum x. Abin da za mu yi bayani a kai kenan a cikin wannan bidiyo. Kamar yadda muka yi bayani akan sum x, average x, min x, the same abu ne za mu yi a max x. But shi abin da zai maka, idan muka haɗa two columns ɗinmu, kamar misalin da nake badawa na quantity namu da kuma bari in zo gurin su, na quantity namu da price, sai ya gama haɗa muna, ya muna times ɗinsu duka, ya gano komai, sannan zai gano meye maximum value na waɗannan. Shine abin da wannan max x ɗin yake mana. Don haka ya yi saving namu, ba sai mun je mun yi calculating wani total table column ba ko wani abu. Kawai zai haɗa muna waɗannan guda biyu tare, row by row zai yi. Bayan ya gama, kawai sai ya gano muna out of cikin su duka wanne ne maximum. Shine abin da wannan max x ɗin yake yi. So the same thing da muka yi applying ga average x da sauransu, let me just create it and call it max x. So bari mu kira shi da max x. So za mu ce equals to max x, kamar yadda kuke gani, max x, sai sunan column ɗin which is product data, comma. So za mu ce product price multiply by quantity sold, then sai mu rufe, sai mu danna enter. So zai je column by column, column by column, zai yi multiplying product price da quantity, product price da quantity, sai ya gama duka duka. Idan ya gama, sannan sai ya abun nan nasu wuri ɗaya, sai ya haɗe duka wuri ɗaya, sannan ya gano mana wanne ne maximum a cikinsu. So let me add a card, sannan in saka, za ku ga maximum namu. So ko da mun yi amfani da total ɗinmu kamar wanda muke da shi, so let me bring it here kamar yadda muka yi duka sauran. So ko da mun ƙara create, mun yi amfani da total da muka yi creating already, wanda muka yi normal multiplication. So idan na kira shi da total max x, so idan muka ce total max x, misali za mu iya cewa kamar sai mu ce kawai max x, max x, then sai mu ce total kawai. Sorry, za mu ce max ne kawai saboda we already have total, mun riga mun yi multiplication ɗin da kanmu. So we already have total, so za mu sa total max muke nema na total ɗin nan da muka yi gano. So let me, bari in adding card. So idan na sa ina total max x, so za ku ga ya ba mu the same 189 189 m duka tare. To haka ake amfani da wannan max x ɗin a cikin Power BI. Kuma kamar yadda na faɗa da sauran, yana saving naka wurin creating too many columns a cikin data naka, kuma wannan zai sa data ka yi girma. But idan kana amfani da wannan xx ɗin, data naka zai zama ya zama bai da a lot of tables, ba kai creating more columns a cikin data ɗin ba. Kawai zaka cika ba da amfani da wannan xxxx ɗin. So nan za mu tsaya insha Allahu a cikin wannan bidiyo, da fatan Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.